Yau za mu mayar da hankali akan wasu hotuna guda huɗu da aka ɗauka a sansanin alhazai da ke birnin Kano cikin shekarar 1974. Wato a nan muna maganar shekaru wajen 52 kenan. An kuma ɗauki hotunan ne lokacin da ake tsaka da hada-hadar tafiyar aikin hajji na shekarar. Abu na farko da zai fara jan hankali shine tsarin wani rufi mai siffar baka a sansanin. Gwamna Audu Bako ne dai ya kammala gina sansanin alhazan cikin shekarar 1972. A wannan hoton na farko muna iya ganin cunkoson alhazai da masu yi musu rakiya kafin tashin su zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajji. Ana kuma iya ganin mutane da dama suna tafiya, wasu na tattaunawa, wasu kuma na zaune suna jiran lokacin tafiya. Yawancin mutane na sanye da shiga irin ta Hausawa, yayin da ake kuma ganin mata da yara a cikin sansanin. Motoci dai kuma ga su nan iri-iri na shekarun 1970, ciki har da Land Rover da motoci ƙirar Peugeot a jere cikin sansanin. Ga wannan kuma zaune kamar wani abu yake sayarwa ko kuma karatu yake yi. A ɓangarori biyu akwai jerin gine-gine masu rufin baka waɗanda ake amfani da su wajen saukar alhazan da gudanar da harkokin sansanin. Hoton kuma na nuna mana yadda sansanin alhazan ya kasance cike da rayuwa da zirga-zirga, tare da nuna muhimmiyar rawar da Kano ke takawa a matsayin ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin tura alhazai zuwa ƙasar Saudiyya a yammacin Afirka. Bayan alhazan da 'yan rakiyarsu, akwai masu talla da masu bara a cikin sansanin da dama, da fatan kuma kana lura da yanayin sutura ta wannan zamanin. Ga kuma wani ɓangare na sansanin alhazan inda ake ganin alhazai da masu yi musu rakiya na tattaunawa da jiran lokacin tafiya. Ana kuma iya ganin wasu almajirai na zaman sauraro. Wato a nan za mu iya ganin wata al'ada ta Malam Bahaushe a da, wato wani al'ada kuwa ita ce ta girmamawa. Dubi wani mutum a nan, wanda a nan za mu iya kiransa da Alhaji Ɗanlami domin mu samu sauƙin fahimta. Wataƙila Alhaji Ɗanlami na cikin alhazan da za su tashi. Babu mamaki kuma wannan mutum da ke gaishe da shi ya san shi, ko kuma girmamawar shekaru ce. Muna iya kiran mutumin nan da sunan Malam Saminu. Lura da yadda Malam Saminu ya duka cikin girmamawa, duk da Alhaji Ɗanlami ya miƙo masa hannu amma bai karɓa ba. Wataƙila kuma wannan na gefen abokin tafiyar Alhaji Ɗanlami ne ko yaronsa. Gashi nan ya sha wata gajeriyar babbar riga da tuni aka daina yayinta, ya kuma sanya wani wando turoza da karin gugarsa ya fita fes, sannan ya kafa wata gajeriyar hula zanna a gaban goshi. Bayansa kuma wani ne ya sha baƙin gilas. Ga wani can baya ko murmushi, wannan kuma da ganin wani tsohon alhajin ne da ya jima yana bin hanyar. Amma ko ka kula da wani tsari na yanayin yadda ake sanya sutura a wannan lokacin? Wato tsakanin shekarun ƙarshe na 1960 har zuwa farkon shekarun 1980, 'yan birni kan ɗinka doguwar riga ko kufta ba tare da wandonta ba. Yawanci an fi sanya wando turoza kamar yadda ake iya gani a nan. A wannan hoton na uku kuma ana iya hangen Alhaji Ɗanlami ya juya baya. Wataƙila suna tattaunawa ne da wani baƙo da ke leƙen mai ɗaukar hoton. A gefe guda kuma Malam Saminu ne ya dafa wata mota ƙirar Daihatsu 'yar ƙumbula da aka yi ta haya da ita a da. Ina tattaunawa da wani mutum daban, wataƙila ma fa shi Malam Saminu direba ne. Mai gajeriyar babbar riga kuma ya juya ya basar, yana ta baza capacity abinsa. Hoton ƙarshe na bayyana yanayin cunkoso da zirga-zirgar da ke kasancewa a sansanin alhazan a cikin shekarar 1974, lokacin da dubban alhazai daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya ke taruwa kafin tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajji. Inda ake ganin alhazai na zaune, wasu kuma a tsaye a gaban ɗakunan saukar baƙi, suna jiran kammala shirye-shiryen tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki. Gine-ginen da ke gefen dama masu rufin baka na daga cikin fitattun gine-ginen sansanin a wannan lokacin. A gaban gine-ginen an ajiye kekuna da dama, baburan Vespa da kuma wata mota, abin da ke nuna yadda alhazai da masu yi musu rakiya ke amfani da hanyoyin sufuri daban-daban zuwa sansanin. A hagu kuma ana ganin wata babbar bishiya mai inuwa, yayin da mutane ke ta kai komo a cikin harabar sansanin. Hoton ya bar kyakkyawan haske game da yanayin sansanin alhazai na jihar Kano a shekarar 1974. Yana nuna tsari, cunkoso da kuma shirye-shiryen da ake yi kafin dubban alhazai daga arewacin Najeriya su tashi zuwa Makka domin gudanar da aikin hajji.